Rabbi ya Karim ya wasu alkarami Hannan Mannanu ya Rabbi salli ala annabi ya sahibul bishra.
Ni ce babbar yayarsu gaba ɗaya. Sunana Jummai. Kuma wannan yaro sai dai mu ce masa Allah ya masa rahama. Yana da ɗimbin kirki ba kaɗan ba, ga ɗaukar nauyi, ga ba fushi, ba wani abu, duk wani ɗabi'a ta arziki Allah ya yi masa, kuma yana kyautatawa gida da daji. Abin da za mu ci sai dai Allah ya ba mu juriyar wannan rashi, amma fa rashi an mana rashi. Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya duba lamarin bayansa. Mu kuma Allah ya ba mu juriyar wannan rashi, amma ba za mu taɓa mai gurbin wannan rashi ba. Assalamu.
Yo su su saba'a kai kai yo dare kayo su.
Ƙaninsa ne, shi ne babban yayan mu. A wannan rashi gaskiya mun yi rashin daɗi sosai, rashin daɗin da bai taɓa misaltuwa ba. Saboda kusan duka shi ke jibantar lamarinmu da komai da komai, kuma gashi Allah ya ɗauke shi.
Ka ce mi ɗawafi shi ma fa sau saba'a kai kai yo Muhammad ya shugaban saba'a ya nurul huda ya sahibul bishra.
Sun yi accident ne a mota, kuma a motan ba shi kaɗai ba ne, sun kai su 9 zuwa 10. Kuma wanda suka samu rauni a ciki sun kai mutum takwas zuwa bakwai. Suka karairaye sosai a ciki.
Allah Karim Allahu mai saba'a.
Akwai makabarta da muke ce mata makabartar Ƙofar Kudu. Can aka kai shi.
Kai kai yo al'umma su ma cikin saba'a. Jifan shaidan ma shi ma fa sau saba'a, arziki na mutane shi ma cikin saba'a.
Sarki ne da matan shi tunda na bayan suke zama lafiya, ba sa ba fito. Allah ya ga kullu da ibtila'in lokaci ɗaya, ‘ya'yansu biyar don auren saurayi da budurwa na baya ita suke zaune lafiya, ba abin da ya taɓa yin ta tsakanin su. Kuma tun da Allah ya ɗaya da ya ɗan da kamar ni na haife da na baya ɗan nan taɓa jin wani abin da yake tabbata ba tsakanina da ya sai alheri. Ni kaina ba riƙe da yake ba ita ba. To yanzu kuma da ta same ni, Allah ne ya duba mu gaba ɗaya. Inda uwan mu ne uban mu yana mun komai ni ba. Kamar ni na haife yanzu ba ƙaramin rayu ne ba. Ni ba ta same ni ga yana tsufa kuma aka zo aka ɗauke aka gaba ni ga yara guda biyar. Allah ya taya mu riƙo, Allah ya taimake mu, Allah ya ji ƙai, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya gafarta mu, Allah ya nagari ya biye mutumin kirki ne.
Alhamdulillah, Malam Abdullahi mun yi babban rashi, kuma alaƙar mu da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin ina shugabantar majalisar sha'irai na jihar Kano, shi Malam Abdullahi shi yake min mataimaki. Kuma ba daɗewa kwana 2 nan baya ko zuwa 3 da suka wuce yake min magana akan cewa ya za a yi mu je ta'aziyya da aka yi na Alhaji Aminu Ɗantata. Ina jin ranar da abin zai faru da shi ne ma muke wannan magana. Jiya ma haka har zuwa wajen magariba ma muna tare da shi. Abu ɗaya ne yake ƙara sawa zuciyarmu take ƙara sanyi. Duniya ba taɓa rashi irin na Sayyidina Rasulullahi. Ba dan baya cikin ta ba. Wannan kaɗai yakan sa zuciyarmu haƙuri. Kuma in kai nazari, duk wanda kake tunanin kana son sa, in dai kana son sa to yana can. Saboda haka Malam Abdullahi mu ne masa kyakkyawan zato. Yau in dai kaji an ce gano, ba wanda zai faɗo maka sai Malam Abdullahi. Mu dai shi muka sani a cikin madihan manzon Allah. Kuma duk wanda ya san Malam Abdullahi ya san cewa mutum ne mai haƙuri, ba mu taɓa ganin abokin faɗansa ba. Allah ya ƙara masa kusanci.
Allah ya yi rantsuwa da abubuwa saba'a, tsawon Annabi Musa ya zira'i saba'a.
Allah ya ba mu irin tashi, Allah ya ba mu irin tashi, kuma Allah ya ba mu ikon kwaikwaya halayen kirki irin nasu. Don wa'annan su ne abin da suka kawo shi wannan matsayi. Kyautatawa da alƙawari da kuma cika alƙawari da kuma mu'amala kyakkyawa. Dan ban kai matsayin in zama aminin sa ko aboki.
A shekaru ɗan girme, ɗan gano ya girme ni, amma kake mu'amala da ni tamkar aboki da abu, tamkar shekarun mu ɗaya. To wannan abin na jin daɗin sa, wanda ni kaina a yau uzurin da nake kai ba kowace rasuwa ce zan iya barin abin da nake ba in zo wannan jana'izar. Allah ya sa so Abdullahi dan gano.
Allah na yi roƙonka garo salati da ɗa.
Wannan yabo da muke yi yana ƙara mana ƙwarin gwiwa saboda yana so mu riƙe ci gaba da hidima saboda manzon Allah. Kuma kullum abin da yake nuna mana, duk wanda ya kasance babba ne na sama da mu, mu girmama shi, mu ga girmansa. Kuma yana ta ƙara nuna mana kullum, ko da babbar sallar mu kawo mai ziyara, abin da yake ƙara nuna mana duk abin da za a yi don manzon Allah, a riƙe Annabi Muhammad. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi, ka riƙe shi da kyau da zuciya ɗaya, ba da wani abu. Abin da yake gaya mana kenan. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Ya sayyidil wara, ya sahibul bishira. Ya mai kyawun sura, baba gurin Zahara. Annabi sayyidin ya mai ruwan kausara, ya namijin ƙwarai, manzo mijin kubura,